Buhari, duk da mulkin kama karya da kai a baya, mulkin soja inda ka ci zarafin mutane kuma ka talauta jama'a, ya aka kuma har ka dawo ka zo ka samu ka ci shugaban ƙasa?
Nuna musu za ka yi kai yanzu ka zama mai goyon bayan talakawa, shikenan sai ka shiga wata jam'iyya ka ce kai talakawa kake gwagwarmaya, za ka ga jama'a sun biyo ka. Idan suka biyo ka, ka ci zaɓe, shikenan sai ka koma kuma kana jin daɗi da kai sai iyalanka.
Jira, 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 jira. Duk zaluncin da kai a baya fa.
Kai a Najeriya kake, ban son hauka.
To ai ka ji kuma fa.
Ɗan Najeriya wannan ɗinsa ba ta aiki, mancewa zai yi.
Jama'a, ga wata sabuwar yaudarar na an fara kulla muku. To in ba rainin hankali ba kowa har El Rufa'i ne yanzu zai ce wai yayi nisan da zai waiwayo ya kalli talaka ya ce mashi wai dan shi yake yi? Har da shi fa a kawo Buhari suka yi irin badakalar da suke so a Kaduna, sai ta zama cibiya ta 'yan bindiga da sata mutane. Sannan ina kuɗaɗen jihar suka shiga da har ya tafi ya bar jihar da bakin bashi? Wannan bashin ne fa yasa yanzu kafin a biya likitoci da malamai albashinsu sai an hada da addu'a. Kuma ba ma a magana da ya watsi da karkara. Har kwanaki na kawo ɗaya daga cikin irin makarantun da ya hana kuɗi duk ta lalace, sama ko langa-langa babu. To irin waɗannan makarantun akwai ɗaruruwansu a jihar Kaduna. Ko babu El Rufa'i a cikin kawo wannan tulumbuɗin da muke fama da shi yanzu, duk talaka yana ya fita daga cikin hayyacinsa. To in banda masifa, ya goya wa Buhari baya ya ce a zaɓi Buhari, Buhari ya zo ya saka talaka da jama'a cikin tashin hankali, bayan ya gama kuma ya ƙara kallon idon jama'a ya kawo Tinubu ya ce a zaɓe shi. Anya akwai tausayi a zuciyar El Rufa'i kuwa? Ko so yake ce mana bai nazarci tarihin Tinubu ba tun kafin ya shiga NADECO? Shine sai yau zaka ce mana Tinubu ba mutumin kirki bane, zaka yaƙe shi? Bayan Buhari talakawa suna kuka, El Rufa'i shi ya ɗaga murya ya ce talakawa ba san me cetonsu ba, dole sai mulki ya koma kudu. Ko ba har da shi aka maida dimokuraɗiyya zonin ba, kuma shine yanzu kwata-kwata ba kunya har zai ce wai zai bar waccan jam'iyya ta Tulumbun ya shiga wata sabuwar jam'iyya domin a yaƙi Tulumbu dan kawai ba a bashi minista ba? Ko ba shine ya kira Tulumbu mai safarar ƙwayoyi ba, sannan kuma ya zo yana bin sa? Ko bai zagi Obasanjo ba, sannan daga baya ya zo yana bin sa? Sannan kuma ya bi Buhari, shi ma daga baya ya zo yana aibata shi. Ni abin da ban gane ba shine me yasa har yanzu yake gani kamar yana da bakin da har yau zai fito ya ce talaka ya biyo shi, shi da yake da hannu tsamo-tsamo wajen batawa. Da Tulumbun ya bashi minista ko chief of staff, da me zai ce yanzu a halin da talaka yake ciki? Saboda haka babbar tambaya ta kuma tambayar ƙarshe a nan ita ce, wannan tsalle-tsallen da yake yi daga jam'iyya zuwa jam'iyya, daga wannan zuwa wancan, wa yake yi wa? Talakawa yake yi wa ne ko kansa? Ku rubuta mu a comment. Seyi Tinubu, ɗan shugaban Najeriya, yana ta yawo yanzu haka a arewa da wani kuɗi. Kuɗin wane ne yake ta wannan yawon da shi? Sannan a matsayinsa na ɗan shugaban ƙasa, wace doka ce ta ba shi hurumin amfani da kuɗi na ƙasa kana yawo kana rarrabawa mutanen ƙasa abinci? Ina so ku rubuta mu a cikin comment section.
A jira, a jira ɗan Bello.